Sharhin Izzar So kashi na 62. Masu sauraron mu, babu shakka mun san cewa a yanzu haka kuna so ku ga shin wane ne ɗan Matawalle, kuma wane ne wanda wato Hajiya Sara take so ta ƙirƙirar da shi na ƙarya a mazaunin ɗaga Matawalle. Duk da cewa masu saurare mun san Izzar So kashi na 61 na satin nan mun ji ƙorafe-ƙorafenku na cewa ba ku ji daɗin abin da ya faru ba. To amma masu sauraron mu, ya kamata ku sani cewa wani abu, ita rayuwa, a zahirin rayuwa dama wani lokacin abin da kake tunani zai faru ba shi yake faruwa ba. Kuma albishir masu sauraron mu, shirin Izzar So kashi na 62 da zai zo muku za ku sha mamaki a cikinsa. Domin kuwa dukkan wani haushi da kuka ji na kashi na 61, a 62 za a warware maku shi. Domin yanzu a halin yanzu kun san Hajiya Sara ta ƙudiri niyyar wato za ta ƙirƙiri wannan ɗan ƙarya a mazauni wato ɗaga Matawalle. Kamar yadda kuka gani, ƙanwata ta gaya mata cewa ta san waɗanda suka zo wajen Matawalle suka gaya masa za su kawo ɗansa. Bi ma'ana wato ɗansa da ya ɓata, Aliyu. Malam Hamza ne ya tsince shi inda ya kai shi tsangaya, inda aka je tsangayar kuka ga cewa ba a samu wannan ɗa na Matawalle ba. Inda a halin yanzu ƙanwar Hajiya Sara take gaya Hajiya Sara ai wannan Malam Hamzan da suka zo ta san shi, don haka yanzu abu duk abin da ya zo ya zo masu da sauƙi. Inda Hajiya Sara ta ce ko miliyan sama da 5 ne za ta iya kashewa muddin waɗannan mutanen su Malam Hamza za su aminta da buƙatarta, da abin da ta shirya masu su faɗa Matawalle za su faɗa. A yanzu haka Malam Hamza za su karɓi tayin wato mai girma, wato za su karɓi tayin Hajiya Sara, sannan za su yi aiki wato da wato Hajiya Sara wajen jingina wa Matawalle wannan ɗa na ƙarya. Mun san masu saurare za ku yi mamakin yadda Malam Hamza zai karɓi wannan tayi. Na farko, idan kuna kallon wannan shiri kun san cewa ɗan mai girma Matawalle yanzu haka an neme shi an rasa. Malam wato Inuwa da yake riƙe a hannunsa ba a san inda yake ba, domin tsangayar da aka san shi an je an tare ya tashi. To kaga kenan babu ranar da za a iya cewa ɗan Matawalle zai dawo. Wannan ce za ta sa wato Malam Hamza ya ga cewa ai ɗan Matawalle Aliyu ba zai taɓa dawowa ba, saboda Malam Hamza ba a san yana ina ba. Kuma abu na biyu, Malam Inuwa shi kansa da yake riƙe da Matawalle a tsangaya yanzu haka shi kansa bai san Matawalle shine uban wannan yaro ba. Haka zalika Malam Inuwa da yake riƙe da wannan yaro bai taɓa sanin wani ɗan uwa ga wannan yaro Aliyu ba, kuma shi ma Aliyu bai san iyayensa ba. To kun ga kenan shi kaɗai ne Malam Hamza ya san cewa Aliyu ga iyayensa. Don haka kaga kenan ko da Malam Inuwa zai ga Malam Hamza har sai ya tambaye shi cewa su waye iyayensa sannan za a sani. Kuma yanzu haka sun ɓace ɓat, babu Aliyu, babu Malam Inuwa. Kaga kenan shi Malam Hamza dama ta zo gare shi ya karɓi waɗannan miliyoyin kuɗi ya sha kwana. Shin masu sauraron mu, idan wannan ɗa na ƙarya ya zo na Matawalle me zai faru? A yanzu haka za mu ɗan labarta muku abin da ke shirin faruwa a cikin Izzar So kashi na 62. Na farko, mun san za ku so ku ga wane ne wanda zai fito a wannan ɗa na ƙarya. Babu shakka wanda zai fito a cikin wannan Izzar So kashi na 62 a mazaunin ɗan Matawalle wanda Hajiya Sara za ta ɗauka zai ba ku mamaki. Domin kuwa wani jarumi ne wanda a yanzu haka duniya ta san shi. Kuma za in ya fito a wannan role ɗin za ku ce tabbas shi ya kamata dama a saka a wannan ɗa na ƙarya. Domin kuwa ya ƙware wajen tuggu da makirci. Dukkan wani wanda dama Hajiya Sara za ta ɗauko ta sanya shi a mazaunin wannan aiki, kun san cewa sai wanda ya gawurta wajen rashin mutunci. A cikin jaruman da muke da su a yanzu haka yana ɗaya daga cikin wanda yake jan wani series wanda ya suna yanzu haka a duniya banda Izzar So. Kun sani cewa wannan mutumi idan ya zo, ko kuma ce wannan yaro idan ya zo, aikinsa shine ya yaudare Matawalle.
Ya yi wa Matawalle dukkan abin da zai sanya shi ya jingina masa dukiyarsa zuwa gare shi. Kun san cewa mafarkin Hajiya Sara da burinta shine dukkan wasu kadarori da mai girma Matawalle ya mallaka a duniya ta gwangwane su, bi ma'ana ta kwashe su, ta mallake su, su dawo nata. Me yasa Hajiya Sara take wannan ƙudiri? Saboda cewa bata taɓa haihuwa ba kuma ba za ta taɓa haihuwa ba. Muddin bata samu kafin mai girma Matawalle ya mutu ba ta mallaki abin da za ta mallaka na daga cikin dukiyarsa, to fa babu shakka yana mutuwa tumunin takaba kawai za a bata, shikenan an gama da rayuwarta. Kaga kenan Hajiya Nafisa da wato Hajara su kaɗai ne za su mallaki waɗannan kuɗaɗe da ya mallaka da kuma kamfanonuwa. Wannan ce ta sanya Hajiya Sara ga baki ɗaya zuciyarta ta cika wato da baƙin ciki da kuma hassada na ganin cewa babu shakka duk yanda za a yi sai ta mallaki wannan dukiya. Shin masu sauraron mu, wani abu da muke ƙara nanata muku, wannan ɗa na ƙarya za a kawo shi, kuma kun san cewa Malam Hamza shi kaɗai ne wanda zai iya kawo yaro ya cewa wato mai girma Matawalle ga ɗanka ya yadda. Shin idan wato shi Malam Hamza ya amsa tayin ita Hajiya Sara, ya yadda aka nuna masa wannan ɗa, ya zo ya ɗauko shi ya kawo mai girma Matawalle, mun san mai girma Matawalle zai yi farin ciki sosai da ganin wannan ɗa. Kuma kun sani cewa a tsakanin uba da wato ɗa da kuma mahaifiya da ɗanta, mahaifiya ta fi gane ɗanta ko da ɓata yayi. Kun ga kenan mai girma Matawalle idan an kawo wannan ɗa zai aminta da shi, amma fa ba lallai wato ita babar Hajara wato Habiba ta amince da cewa tabbas wannan ɗa shine Aliyunta wanda ya ɓata ba. Ku tambaye mu dalili masu saurare. Kun sani cewa duk irin abin da ɗa ya zama a duniya da irin shekarun da ya ɗauka mahaifiya ba ta gan shi ba, to fa mahaifiya tana ganinsa jikinta bugun jininta zai buga cewar wannan ɗanta ne. Kuma ko da ba a nuna mata shi an ce ga ɗanki ba, jininta sai ya buga ya nuna mata cewa wannan suna da alaƙa da shi. Don haka wato masu sauraron mu, akwai lauje cikin naɗi, akwai rigima a cikin Izzar So kashi na 62. Domin za a yi rigima wadda yayin da ita Habiba ta nuna cewa wannan ɗa da Hajiya Sara ta kawo ba ɗanta ba ne ba, dole akwai yamutsi da tashin tashina. Kuma masu sauraron mu, asirin Hajiya Sara yana dab da tunuwa. Domin kuwa hankalinta ya fara gushewa, tana yin abubuwan da har mai girma Matawalle yana shirin gane cewa ƙiyayya ce ta sa take wannan abu. Yanzu haka dai kun gani cewa Hajiya Nafisa ta gama gane cewar Hajiya Sara maƙiyarta ce, kuma duk abin da take yi tana yin sa ne don ta mallake wasu dukiyoyi na Matawalle, baya ga sata da take sawa ana yi a kamfanin mai girma Matawalle. An sha fita da wato dumin wato mota na shinkafa amma ba bisa ƙa'ida ba, kuma da ta bincika ita ce take sanya PA da tsohon manaja aiwatar da wannan abun. Bi ma'ana su suke yin kashe mu raba idan an fitar da motar shinkafa ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika masu sauraron mu, kun ga yanda wato Habiba matar Matawalle babar Hajara, lokacin da Umar Hashim ya zo ziyartar ta, kun ga yanda wato ta ringa kallon Umar Hashim, wato inda ta ringa jinsa take cewa ina ma a ce wannan shine Aliyunta da ya ɓata. Domin kuwa Umar Hashim a wannan lokacin kun ga yanda ya ringa jawo mata aya yana fassara mata a duba da wato ba ta haƙuri da yake yi a dangane da wato ɗanta da ba a gan shi ba. Duba da yanayin yanda ya ga wato tana baƙin ciki, abin bai mata daɗi ba. Kuma masu saurare mun san abin bai muku daɗi ba, ballantana ita da take uwa ga wannan yaro. To masu sauraron mu, a cikin wannan Izzar So kashi na 50 da na 62 babu shakka za ku ga abin da ba ku taɓa gani ba, ko mu ce abin da ba ku taɓa tunani ba. A nan ne za ku ga wane ne zai fito a ɗan ƙarya ga Matawalle. Kuma a nan ne za ku ga yanda wato Hajiya Sara Haƙonta zai fara cimma ruwa, amma kuma kash, asirinta dole ya tono, domin gaskiya gaskiya ce. Dukkan wanda yake abu na gaskiya to fa ba zai faɗi ƙasa warwas ba. Kuma duk inda ƙarya ta kai da luluƙawarta sama, to fa sai ta faɗo ƙasa, domin fure take ba ta 'ya'ya. A yanzu haka wato masu sauraron mu, shirin Izzar So na 61 da kuka kalla ya ƙara tabbatar maku, ko mu ce ya ƙara nuna maku alamun cewa Umar Hashim shine ɗa ga Matawalle, saboda irin furucin da wato Habiba ta yi, wato matar Matawalle, ita babar Aliyu, irin furucin da ta yi na cewa ina ma a ce wannan ɗanta ne, haka take so ɗanta ya zama, ni yana karanto aya yana fassarawa. Sai dai kuma har yanzu babu abin da ya bayyana na hujja da zai zamanto cewa wato Umar Hashim shine ɗan Matawalle. Shin wannan tsangaya da kuke ganin Umar Hashim a wajen ana karatu da shi, mun san kun yi tunanin wannan shine malamin da ake tunanin yana riƙe da Aliyu. To amma ya za a ce wannan malami ya tashi ya bar tsangayar da yake, Umar Hashim bai san ya tashi ba? Sai dai kuma zai iya yiwuwa waccan tsangayar da wato mutumin nan ya sani wanda ya kai Aliyu, wato Malam Hamza, zai iya yiwuwa wannan ita ce tsangaya ta farko da wato shi Malam Inuwa ya fara zama kafin Umar Hashim ya girma. Bi ma'ana wannan malamin dai shi ne inda aka nuno tsangayar da Malam Inuwa yake karatu, bi ma'ana mai bi ita ce wadda ya koma. Shi kuma Umar Hashim dama bai taɓa tunanin cewar ɗansa ne shi, wanda bai taɓa tunanin cewa Malam Inuwa ba mahaifinsa ba ne ba. Zai iya yiwuwa Malam Inuwa tun da suke da Umar Hashim bai taɓa gaya masa cewar shi ba ɗansa ba ne ba. Bai taɓa gaya masa cewa shi ɗan tsintuwa ba ne ba. Mun san cewa so tari mafi akasari wato 'ya'yan tsintuwa waɗanda suka riƙe su ba su fiye bayyana masu cewa su ba mahaifansu ba ne ba. Saboda abu ɗaya zuwa biyu, idan suka bayyana masu cewa su ba mahaifansu ba ne ba, to fa hankalinsu in yayi dubu sai ya tashi, za su cika da mamaki. Shin to su waye iyayensu? Shin iyayensu ya aka suka rabu da su? Jefar da su suka yi? Ba hanya ta gari aka haife su ba? Duk irin waɗannan tunanin ne zai ringa zuwarwa wato waɗanda aka ce masu 'ya'yan tsintuwa ne su. Kuma daga wannan lokaci hankalinsu zai tashi na sai sun gane su waye iyayensu, kuma duk da cewa ba lallai su san inda suke ba. Irin wannan dalilai sukan sa a ƙi gayawa wato 'ya'ya cewa su 'ya'yan tsintuwa ne. Amma yanzu shin masu sauraron mu, me kuke tunani zai faru? Wancan ɗa na ƙarya na Matawalle da Hajiya Sara za ta kawo, shin mai girma Matawalle idan ya aminta, babar Hajara wato mahaifiyar Aliyun za ta yadda cewa wannan ɗanta ne ko kuma ba za ta yadda ba? Kuma haka zalika masu sauraron mu, kun ga yanda wato ita Hajiya Nafisa da ta saduda, bi ma'ana da hankalinta ya gushe, izzan nan tata da ta sauka lokacin da mai girma Matawalle ya feffesa mata magana. Amma yanzu mai girma Matawalle da ya je ya ba ta haƙuri, ya ce ta iya tafiya ofis, kuma mai girma Matawalle ya tabbatar mata da cewa Aliyu babu ranar ganinsa, kun ga yadda halinta ya kuma komawa na da. Inda ta zo a gaban Umar Hashim, kun ga yadda ta yaga ƙanwarta Hajara, inda ka san ba wai ya ce ga Matawalle ba. Hajiya Nafisa tana manta wani abu, yanda take da izza da cewar wato Matawalle mahaifinta ne, haka ita ma Hajara dole za ta yi wannan tutiya. Kuma idan tana tunanin cewa ma'aikaciya ce ita a kamfanin mai girma Matawalle, ita ma Hajara mai girma Matawalle zai iya ɗaukan wani babban matsayin da ba ta tunani a wannan kamfani ya bata. Shin kun ga yadda dai mai girma Umar Hashim ya ɗauki ita Hajara a motarsa suka tafi kamfani? Shin me zai faru a kamfanin nan idan an je? Kuma wato masu girma masu sauraron mu, kun ga yadda wato shi tsohon manaja yake yaudarar Hajiya Nafisa, ba ta san cewa kuma yaudarar ta yake yi ba.
Kuma kun ga yanda tsohon wato akawunta wato Salisu Fulani yake yaudarar tsohon manaja, bi ma'ana duk sirrin da suka tattauna yana tunanin abokin cin mushensa ne, amma sai ya ringa zagayewa yana gayawa wato Hajiya Sara. Akwai fargima a cikin Izzar So kashi na 62. Masu sauraron mu, kada ku sake a baku labarin wannan Izzar So kashi na 62. Ku kasance da tashar nan ta Bakori TV a kowace ranar Lahadi domin kallon wannan shirin Izzar So. Shin me za ku ce a dangane da wannan sharhi da muka kawo muku na abubuwan da suke shirin faruwa a cikin wannan Izzar So kashi na 62? Shin kuna ganin cewa Umar Hashim shine ɗan Matawallen ko kuma a'a ba shi bane ba? Sannan wa kuke tunanin Hajiya Sara za ta bayyanar da shi a mazaunin ɗa ga Matawalle? Kuma shin wato Matawalle zai aminta da wannan ɗan ko ba zai aminta ba? Kuma haka zalika, shin shi Malam Hamza da yake da alhakin wato kawo wa mai girma Matawalle ɗansa, shin zai yadda da wannan tayi na sama da miliyan 5 da Hajiya Sara za ta sa a bashi domin ya kawo wannan ɗa da za ta bashi ya zo ya ce ɗan Matawalle ne? To masu sauraron mu, wannan dai shine kaɗan daga cikin sharhin da muke ɗauke da shi. Ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu a koyaushe. Kuma muna jiran jin sharhin ra'ayinku akan wannan batu da muka tattauna. Mun gode.